Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na 15. Sai da ya kai ta ɗaki sannan ya sake ta da ƙarfi ta faɗi. Wash Allah, na ga ta kaina, abin da Abida ta iya faɗi kenan. Anur ya ce, ai baki ga komai ba Nina. In dai har zaki riƙa misbehaving a gidan nan, daga yau kar ki sake fita ba hijab, ko nan da falo ne, ko mayafi ban amince ki sa ba. Idan kika saɓa wannan dokar, ban san ki ba Nina. Zan nuna miki ni Anur ba yaron da kike tunani ba ne ba. Abida ta ce, sai ka bari mijina ya samu wannan dokar. Shi bai kishin gani ka ganni a arha ba, sai kai da ba komai na ba. Anur ya ce, bari na ƙaraso sai na nuna miki ni komai ne. Abida na ganin Anur ya nufo ta, ta yi toilet da gudu ta rufe. Bakin gado Anur ya zauna yana tuno tsoron da ya gani tattare da Hajiya da kuma Abida yayi. Murmushi ya subuce masa a fili ya ce, lallai mutanen gidan nan so suke su zautar da ni. Ya jima zaune a wajen, ita kuma Abida ta ki fitowa. Tashi ya fita daga ɗakin. Garden gidan ya je ya zauna, tunanin Daddy ya faɗo masa a rai. Yana bawa zuciyarsa tabbacin duk inda yake ba lafiya ba, dan yan kwanakin nan in ya keɓe ba abin da yake faɗo masa a rai idan ba daddynsa ba. Shekara 4 kenan rabon shi da gida. Har Mustapha ya shigo garden ya zauna, Anur bai san yana wajen ba, sai da ya gyara murya sannan ya ɗago ya kalle shi. Hajiya Nela zaune akan gado a ɗakin baki tana maida numfashi. Sai da ta dawo hankalinta sosai sannan ta ɗau wayarta da ke ajiye gefen ta tun shigarta. Wata namba ta yi dialing, bata daɗe tana ringing ba aka yi picking. Cikin sauri ta ce, "Hello sweetie." Daga can ɓangaren ya ce, "Hello sweetheart, ya na ji muryarki cike da tsoro, ko wani abun ne ya faru?" Hajiya ta ce, komai ma ya faru. Kaga wannan ɗan nasan da muke rainawa ya fara attempting duka na. Gaskiya ya kamata a yi ta ƙare, a kawo ƙarshen al'amuran. Na gaji, shekara nawa ana abu ɗaya. Daga ɗayan ɓangaren ya sake cewa, ba ke kaɗai ba, ni kaina na gaji. Mutumin masifaffen taurin kai ne da shi. Su kansu yaran da ke tsaron sama ba dan an musu barazana da rayuwar ahalinsu ba da yanzu sun kama gabansu. Amma ina miki albishirin nan da watanni za mu gama da komai, ko ya ba da haɗin kai ko kuma in ya ga dama kar ya ba da kai. Yaron da kike ce zaki turo Istanbul, ki tabbata ya taho jibi, sannan ki sake binciken sa har kar a samu kuskure. Yawwa, har na ji daɗi. Baka da matsala da ni, kar ka damu, na san wa zan turo. Sai an jima, I kiss you, cewar Hajiya Nela tare da katse wayar. Mustapha ya tambayi Annur, me ke damun ka har ya saka cikin wannan yanayi? Daddy nake tunani, duk inda yake gaskiya baya cikin yanayi mai kyau. Ba abin da zai hana shi zuwa gida tsawon lokaci haka. Ko dai ya mutu kuke ɓoye min, cewar Annur. Girgiza kai Mustapha alamar a'a. Take hawaye suka zubo masa, ya sa hannu ya goge. Kama hannun Mustapha ya damƙe sannan ya ce, za ka faɗa min abin da ke faruwa ko har yanzu ban kai girman da zan sani ba? Dariya Mustapha ya sannan ya ce, har ka wuce ma mutumin da ya riga ni aje iyali. Haɗa rai Annur ya juya Mustapha baya. Kallonsa Mustapha ya ɗan lokaci cike da tausayin kansu irin rayuwar da suka tsinci kansu. Sai da sanyin murya Mustapha ya ce, Annur, ka jiyo, yau za mu yi magana mai muhimmanci kuma za mu aiwatar da komai cikin sirri. Juyawa Annur ya ba tare da yayi musu ba. Mustapha ya share hawayen da ya zubo masa, ya kalli ko ina ya tabbatar babu mai tahowa sannan ya ce, ka san filin ball ɗin nan na bayan layin mu ko, inda kake zuwa morning training? Annur ya ɗaga masa kai alamar eh, saboda shi ma Mustapha ya jefa shi cikin damuwa. Mustapha ya ce, yauwa, to mu haɗu a can ƙarfe 8 na dare, zan faɗa maka komai. Sannan an jima ƙarfe 4 na yamma za a ɗaura aurena da Fadila, saboda zan yi wata tafiya ita ma zan sanar da kai anjima. Kuma bana buƙatar ka yi attending saboda da tsaro. Babu wanda ya san batun cikin gidan nan daga babanta sai kai sai ita da mahaifiyarta. Kar ka fita daga gidan nan idan ba zuwa masallaci ba har sai bayan isha ɗin. Tashi tsaye Mustapha tare da faɗin, sai na ganka. Anur bin bayan Mustapha da kallo yana maimaita sunan Allah har ya ɓace wa ganinsa. Ƙasar Istanbul. Zaune yake a falo kan ɗaya daga cikin kujerun da suka zagaye falon. Dattijo ne amma da gani ba wasu shekaru masu yawa ke gare shi ba, damuwa ce ta tsufar da shi. Kujera da ke facing ɗin shi wani mutum ne zaune, kusan sa'an shi ne, amma shi babu wani tsufa ko wahala da ta nuna a jikinsa, sai ma hutu da jin daɗi da ke tattare da shi. Jarida ce hannunsa yana duba, yana zuwa ɗan wani lokacin ya aje jaridar ya kalli wannan dattijon sannan ya ce, mai gida, ka fiye taurin kai, an baka abinci baka ci ba, tea ɗin ma ka ƙi ka sha, kana samu asara da yawa fa. Tsawon shekara abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, signing papers kawai zaka mana ka kuɓutar da kanka da kuma yaronka. Shiru yayi bai bashi amsa ba. Ɗaya daga cikin yaran da ke tsaye su huɗu sun sha crazy space a idanunsu, da ka gansu kaga yan daba, ya buɗe baki ya ce, ka rabu da ɗan banza, ogan cikinsu yayi wa. Miƙewa tsaye mutumin yayi sannan ya ce, haka ne Saif, shi zai ji a jikinsa. Boys, mutum biyu su zo su raka ni wata unguwa. Wanda aka kira da Saif ya kalli mutumin. Biyu daga cikin yaran nan da nan suka take wannan mutumin baya.
Sai da ya tabbatar sun fita sannan ya kalli yaron da ke tsaye. Tuni yaron ya matsa ya tsurutsuna wa Oga Saif. "Ka je restaurant ka siyo min white rice da haɗin salad," cewar Saif. "Okay sir," cewar yaron sannan ya fita. Fitarsa ba daɗewa Saif ya cire space da ke idanun shi ya zo gaban dattijon ne ya ce, "Alhaji, har na mutu ba zan daina neman gafarar ka ba. Ka yafe min ko na samu sassauci. Yau ma na ji takaicin zagin da na maka. Ya tabbata kenan zan iya zagin nawa mahaifin." Saif ya ƙarasa maganin hawaye yana zuba daga idanunsa. Dattijon ne ya dafa kansa sannan ya ce, "Saif, kai ɗana ne, kar ka sake ce min Alhaji. Ka kira ni da Daddy kamar yadda yarana ke kira na. Kuma na san ka daɗe da tuba wanda haka ake cewa ake so, amma zan roƙe ka kai min alfarma ɗaya." "Ka faɗi duk abin da kake so Daddy, ka wuce alfarma, sai dai ka bani umarni," cewar Saif. Murmushi Daddy ya sannan ya ce, "Ka ci gaba da ɓoye tubanka, in ta kama ma ka doke ni. Ka yi hakan don ka kuɓutar da kanka daga ahalin gidanku, ka ji ko?" Saif ya ce, "To Daddy, zan yi hakan, amma kar ka sake cin komai a hannun kowa idan ba ni ba. Dan daga yanzu kowanne lokaci za su iya sa maka poison." Daddy ya ce, "Kar ka damu Saifu, komai na Allah ne kuma babu abin da zai same mu da izinin Allah." Saif ya ce, "Amin. Me sunan yaran naka? Naji ina son na san su." Daddy ya ce, "Na farkon sunan shi Mustapha, sai ƙaninsa Annur, sai kuma sabon ɗana da na samu yanzu Saifu." Dariya suka yi baki ɗaya kamar ba su ne cikin gagarumar matsala ba. Saif ya sake tambayar Daddy, "Amma ba Hajiya Naila ta haife su ba ko?" Lokaci guda yanayin Daddy ya canja, amma duk da haka bai fasa ba wa Saifu amsa ba. Buɗe baki ya cikin ɓacin ya ce, "Wannan ogan naku da kake gani shine chief accountant ɗin kamfani na. Sannan na ɗauke shi a matsayin aboki, zumunci muke sosai don har matan mu ma mun haɗa su sun zama ƙawaye. Sosai Hajiya Naila take kai mana ziyara ita da chief accountant. Sanadiyar haihuwar ƙanin Annur matata ta rasu ita da jaririn. Na shiga tashin hankali da damuwa. Bayan wata 6 chief accountant ya zo min da maganar sun rabu da matar shi dalilin mahaifiyarsa. Yana son matar shi, mutuniyar kirki ce, amma mahaifiyar shi ta haramta masa zama da ita. Shine yake min sha'awar ta, sannan kuma yana so ta samu mijin da zai riƙe ta ta gaskiya, kar hakkinta ya hau kansa. Ya daɗe yana bina da maganar, da ƙyar na amince na aure ta. Ashe duk shiri ne, ya sake ta ne don ta zo ta samar musu dukiya sai ta koma su mai da auren su. Da farko bata nuna min komai ba sai da na fara saka ta cikin wasu ayyuka na. Na kai ta duk ƙasashen da nake da kamfani. In taƙaice maka, sai da ta san duk wata kadara ta da na mallaka kuma kadarorin mahaifiyar Annur wanda duk a ƙarƙashina suke. Abu ɗaya ne bata sani ba, adadin kuɗaɗen da nake da su a bankuna." Saif ya ce, "Daddy, kar ka damu, komai ya zo ƙarshe. Ni da kaina zan ɗaukar maka fansa, don ni ma sun yi amfani da talauci da muke ciki sun sa ni cikin halaka. Inna ta ke aikatau a wani gida cikin unguwarmu, ba laifi muna samu muna cin abinci mu rufa wa kai asiri. Ana haka babana ya kwanta rashin lafiya, muka gagara samun kuɗi da za a yi masa aiki a asibiti. Muka haɗu da wannan mutumin, a gaban shi aka faɗa min awannin da ya rage na kawo kuɗi ko na rasa mahaifina. Hankalina ya tashi sosai. Mutumin nan zuwa ya dafa ni ya ce min, kar ka damu, ni zan baka kuɗin. Ɗago kai ne na kalle shi cike da mamaki don ban taɓa ganin sa ba. Na fara masa godiya, ce ba sai na gode masa ba, yana da sharaɗi. Zan biya kuɗin amma za ka yi min wani aiki bayan nan. Ba tare da dogon tunani ba na amince, mun biya kuɗi an yi aiki, amma baba rai yayi halinsa na muka koma gida. Bayan sati 2 muka ci gaba da neman abinci ni da mamana, amma ƙannena biyu 'yan mata ba sa zuwa ko ina, muke fita mu nemo. Bayan mutuwar mahaifina da wata 2 wannan mutumin da kace shine chief ɗin ya zo da buƙatar aiki irin na ta'addanci. Kin amincewa ne sai ya ce na zaɓi uku a gare ni, zaɓi uku ne a gare ni, ko na amince na bi shi, ko na biya sa kuɗinsa, ko kuma ya turo a yi wa ƙannena fyaɗe. Saif ya goge hawayen da suka zubo masa sannan ya ci gaba da cewa, da wannan barazanar yake amfani da rayuwata wajen biyan buƙatarsa. Takardar adres ɗin gidan da Abida take ce a hannunta ta miƙa wa mai taxi, amsa ya duba sannan ya faɗa mata kuɗin da za ta bashi. Ba musu ta amince, suka shiga taxi ita da Salima, wanda ko magana ta kasa saboda yunwa da ƙishirwa da gagajiya. A bakin gate ɗin gidan ne mai taxi ya ajiye su. Knocking suka yi, mai gadi ya leƙo, ganin baƙuwar fuska ya sa shi fita waje tare da janyo ƙofar ya rufe. "Hajiya, lafiya? Wa kuke nema?" cewar mai gadi. "Maman Abida ce, ni mahaifiyar Abida ce, wannan kuma ƙanwarta ce." Juya mai gadi ya buɗe ƙofar, "Bismillah Hajiya, ku shigo." Bayan sun shiga ya nuna musu hanyar da za ta sada su da main falo na gidan. Salama suka yi sannan suka ƙarasa cikin falon. Mama Abida ta samu waje ta zauna yayin da Salima ta haye saman kujera. Hajiya Naila ce ta ce, "Ke kina hauka ne zaki zauna a nan? Wato gidan uba babu irin su ko? Fitar min daga falo." Cikin ɓacin rai Salima ta bi hanyar da suka shigo. "Malama, lafiya? A iya tunanina ban nemi a kawo min wasu masu aikin ba," cewar Hajiya Naila. Abin ya mata ciwo amma ta daure ta ce, "Ni maman Abida ce, dama na zo ganin ta ne. Ko dai kin zo ɗaukar ta ba?"
Bata faɗa miki na kore ta daga aiki ba? Mama Abida ta ce, bani da labari gaskiya don bata faɗa mun ba. Ok, fitar min daga falo, duk kin bi kin jirkita min yanayin waje. Yanzu zan shiga in turo miki yarki, ku koma gaban ku, ku kama gaban ku, ku nemi wani gidan kuma. Ko dai ke ki fara neman wani gidan da zaki koma ba? Annur da ke bakin ƙofa ya faɗa. Taku biyu yayi kafin yayi na uku Hajiya Laila ta ɗau wayar ta shiga part ɗinta. Cikin falon ya ƙarasa shiga sannan ya gaishe ta cike da girmamawa. Amsa masa ta cikin sakin fuska da far'a. Mama, ki tashi mu je sama, Abida tana ɗaki, cewar Annur. To bari na kira Salima, tare muke da ita. Mama ta faɗa kafin ta rufe baki. Salima ta yi wuf ta faɗo ɗakin tare da faɗin, gani nan ai ina kusa, ban yi nisa ba. Annur ƙarasa inda mama take ya ɗauki handbag ɗinta ya nufi sama, suka bi bayan shi. Bayan ɗaura auren Mustapha, gidan da Granny ke sauka ya je ya buɗe ya shiga ya kulle kansa, ba abin da yake sai kuka da tausayin rayuwarsu. Suna da iyaye amma babu wanda ya halarci auren su shi da Annur. Shi nasa auren ko reception ma ba a samu damar yi ba. Kai tsaye ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, su mama na bin bayansa. Wanka ta gama tana fitowa shi ta fara gani, aiko ta aika masa wani mugun kallo. Malam, ya zaka shigo min ɗaki ba tare da neman izini ba? Bari mu koma, idan kin bada izinin mun dawo. Mama ta faɗa, wanda Abida bata san da zuwanta a wajen ba. La mama, cewar Abida ta ɗan da ɗan gudunta ta rungume maman nata. Mama ta ce, sakar ni tun da haka kika zama. Abida, ni kike wa rashin kunya haka? Ina tarbiyyar taki, ina nasihar da na miki? I am disappointed in you. Kina so ki haɗu da fushina kenan? Ko kin mance Anur ƙarƙashin sa kike ne? Anur yayi saurin cewa, mama, Abida ta yi laifi, ba wannan ba, ba wannan ba ma kuskure ne dan tana mun biyayya sosai. Abida ta kalli Anur cike da mamaki ta ce, biyayya kuma? Mama fa na kafin ta kai ƙarshe maganar ta, Anur yayi saurin cewa, I am your younger bro, right? I know. Ran mama yayi mugun ɓaci, cikin fushi ta ce, me zan gani? Irin zaman da kuke kenan? To bari ki ji, Annur babban jigo ne a rayuwarki. Idan takamar kin fi shi shekaru to a banza, sai ki haifi ɗa a cikin ki kuma ki koma ƙarƙashin kulawarsa. Ke za ki iya haifar ɗa ya zama waliyinki har ma ya ɗaura miki aure idan buƙatar hakan ta taso. To faɗi min inda girman ya tsaya. Abida shiru ta yi baki sai hawaye da take gogewa lokaci zuwa lokaci. Annur hawayen Abida har cikin zuciyarsa, ji yake kamar ya je ya rungume ta ya bata haƙuri, amma ba halin yin hakan. Mama, dan Allah ki haƙuri, bana son kukan nan Nina. Bana son kukan Nina. Aiko idan har na yi haƙuri to kanka zan dawo. A haka zaka riƙe iyalinka kana tsoron fushinta? Ya kake tunanin zaka bata umarni ta ɗauka? Gaskiya akwai gyara sosai a zaman nan naku. Ganin mama ta ɗau zafi sosai tana neman tona asirin sirrin da suka binne, ya ce, mama ki yi haƙuri, duk wani kuskure da muke za mu gyara. Za ta sake magana aka yi sallama tare da turo ƙofar. Baby ce ɗauke da tray a hannunta, kallon mamaki Anur yake mata, har ga Allah ya manta da ita saboda tun da ya karta mata wani warning ko hanya bata sake haɗa su ba. Anjali zaune a falonta ta buga uban tagumi ta sawa kanta damuwa, duk ta yi baki ta rame. Baban su Abida ne ya sallama ya shiga tare ɗakin sai ya buɗe ya shiga. Dawa ya buɗe ya hau duba takardu, da alama akwai abin da yake nema. Anjali ce ta shigo ɗakin cikin sanyin jiki, ta samu waje ta zauna sannan ta ce, Abban Salim, dan Allah idan laifi ne maka ka faɗa min, na maka alƙawari zan gyara kuskure na. Abubuwan da kake min yan kwanakin nan ba zan ɓoye maka ba, ba suna damuna. Ka daina kula ni, ka daina cin abinci na ma. Wani irin zama ne muke haka? Juyawa ya kalle ta sannan ya dawo da hankalinsa kan takardun da yake nema. Har ya yi nasarar ganin su, tashi ya da niyyar fita, har ya kai bakin ƙofa sannan ya je ya ce, ke har kina da bakin magana? Bana cin abincin ki ko? To ni nake sayan abincin, dan ban ci ba to menene damuwarki? Sannan maganar bana kula ki, gaskiya na ga ƙarfin halinki. Idan ban da yaranki wa kika taɓa kula da shi cikin gidan nan? Ke ni ina tantamar ma ya aka yi na aure ki? Abida, yarinyar da na fi so ita kika ruguza wa rayuwa kaf gidan nan, ita kika maida jahila kamar ke, ba arabi ba boko sai yawan aikatau. Hawaye da ya zubo masa ya goge sannan ya ci gaba da cewa, mahaifiyarta ta yi karatu mai zurfi, ni ma haka, wanda har na kai matsayin darakta, amma a ce a gidana akwai wanda bai samu ilimi ba, gaskiya Abida ta cutu. Wannan tabon ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba. Amma ki sani, ya ɗaga takardun da ke hannunsa ya ce, kuskure an yi shi a baya, yanzu kuma lokacin gyara su ne. Wannan takardun da kike gani na Abida ne wanda ta fara firamare makaranta. Zan je na biya kuɗi a bata result sannan na roƙi mijinta ya bani dama na sa ta a makarantar sakandare. Daga yanzu kika ƙara min maganar bana kula ki ko makamancin haka a bakin aurenki. Ficewar shi yayi daga gidan yayin da Anjeli ta sa kuka a wajen. Sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta shiga cikin ɗakinta. Fitowa ta yi tsaf cikin shiri ta ɗauki jakar hannunta. Salim da ke ɗaki ta kira, bayan ya fito ta umarce shi da kar ya je ko ina, za ta fita ta dawo yanzu.
Fatan dawa dawo lafiya Salim ya yi mata ya koma ɗakin su, ita kuma ta fice daga gidan. Humaira zaune a falonta da ke fat ɗinta tana gyara farcenta. Sallama ta ji daga bakin ƙofa, amsa sallamar ta tare da ɗago kai ta kalli masu shigowar. Mai da kai ta ci gaba da abin da take. Cikin sauri iyayen nata suka matsa kusa da ita. Bayan sun zauna daɗin ta ya ce, "Mun ga ta kanmu Hajiya, wai laifin me muka yi wa Shalele take fushi da mu ne haka?" Hajiya ta ce, "Ni ya za a yi na sani? Ga ta nan gaban ka, sai ka tambaye ta tunda ka janyo mu fat ɗinta. Yarinyar da ta daina zuwa gaishe mu, a daina damuwa da lamuran mu. Ta daina damuwa da lamuran mu." Ya isa haka Hajiya, na tabbata tana da dalili mai ƙarfi na yin hakan. Sai mu saurare ta sannan mu yanke mata hukunci. Humaira, laifin me muka yi miki kika ɗauke mana ƙafa? To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku subscribe kuma da like ma page na gaba.